To me yasa babu hadisi ko ɗaya na Bilal a cikin littattafan hadisi? Sannan ko me yasa Bilal ya bar Madina? Annabi yana barin duniya shi ma ya gudu ya bar Madina. Sai suka ba kansu amsa, suka ce abin da yasa saboda shi baƙar fata ne. Kun ga suke zargi? Tun farko annabi suke son su zarga, amma sai suka ki, sai suka ce a'a, sahabbansa ne suka nuna masa kabilanci. Wai da annabi ya bar duniya sai ga ana neman za a kashe shi, shine sai ya gudu. Ko ba haka yake ba? In ba ka da ilimi ya za ka warware wannan matsalar? Abin da yake a tarihance, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya yi wafati. Bilal ya ce ba zai ƙara kiran sallah ba. Mutum ɗaya nake wa kiran sallah ya koma ga Allah, wala ba zan ƙara kowa ba. Sai na Bakar shi ne ya yanta shi, shi ne maulahu ni'ima, ya ce ka yi min kiran sallah, ya ce ba zan ba. Ya ce la utiq, ka hau kan mumbari, mumbarin da annabi yake hawa kai, in kiran sallah dago kai na gaban gaban zan Allah ba zan iya ba. Yace sai na ji, ya ce sai da kansa ya faɗa, ya ce sai na ji Madina ta yi min zafi, ba zan iya zaman Madina ba, babu annabi a cikin ta. Sai ya haɗa kayansa ya ce shi zai koma Sham ne. Abubakar ikirawo shi ya ce an shiduka Allah wa hurmati wa haqqi illa jalast, ina gama ka da girman Allah da matsayin da nake da shi, matsayina na halifan musulmi, matsayina na wanda na ‘yanta ka, ka zauna. Ice ba zan yi ba. Ice ka dubi Allah ka yi. Ice to amma da kanka ba zan ƙara ba. Shi ne ya dinga wa Abubakar kiran sallah har Abubakar ya koma ga Allah. Sai na Umar ya zama halifa. Sai ce na gama fa. Sai ce kai ni ma kai min. Ya ce wallahi da kansa da daina koma Madina ma ba zan iya zama ba. Sai ya haɗa kayansa sai ya koma Sham, ya je ya rasu a can. Sun ce ya rasu a Babu Saghir ko a Dariya ko a Halab, ko sun faɗi dai gurare inda ya rasu. Waye kore shi? Yana can kawai sai ya ji shauƙi ya kama shi na ina son na dawo, cewa ima mafarki ne. Kuma in ƙarshen duniya ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafarkin mutumin kirki in ƙarshen duniya ya zo zai wahala ka ga wani abu bai zama haka ba. Yace kawai sai mafarki ya ga annabi. Annabi ya ce ya Bilal hajartana, ka ƙaurace mana. Ice garin Allah ina waye ya haɗa kayansa sai Madina. Yana towa ina towa bai iya iso Madina, kun san tafiya kwana 30 ce. Ice ya iso Madina kafin asalatu, sai ya zarce masallacin Annabi tunda ba shi da gida a Madina. Asalatu tana yi sai ya kwalla kiran sallah, sahabbai suka dinga barkuwa a guje, sun jiyo tsohon sautin da suka saba ji. Aka zo aka yi ta kuka, aka tuna da kiran sallah ma da ƙyar ya ƙarasa shi. Su kuma 'yan shi'a sai suka ce Nana Fatima ce ta sa shi. Da ya fara kiran sallah sai ta suma, da ta suma sai yanke kiran sallah, ya zaci ta mutu. Wannan ruwaya ba sahihiya ba ce, ruwayar su ce, amma dai ruwaya sahihiya ya zo ya ƙarasa kiran sallah ya yi kuka, sahabbai su ma sun yi kuka. Bayan ya ɗan kwanakinsa sannan ya ƙara komawa. Kun ga ba ni ya kore shi ba. Hadisai da suka ce a matsayin hidimar da iwa manzon Allah ya kamata a ce shi ma ina cikin yan aljanna. Me yasa annabi bai ce shi dan aljanna ba ne? Kun ga wa ake tuhuma? Hatta cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, annabi zaɓe yake yi. Ba san cewar annabi baya cewa kai dan aljanna ba ne illa bi amrin min albari jalla wa ala, sai Allah ne ya ce a ce wani dan aljanna ne. Shi yasa ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Sannan ya kirgo su sahabbai guda 10 ya ce da yan aljanna ne. Ba su kaɗai ba ne waɗannan ruwaya ta zo da su, amma akwai wasu kuma wanda su ma yan aljanna ne. Sannan akwai wani ba ce da su yan aljanna ba ne, amma an ce wanda ya aiki kaza dan aljanna ne, kuma sun yi aikin. Suna ciki ko ba sa ciki? So Bilal kafin ma a ce da wani shi dan aljanna ne, shi aka fara yi wa albishir. Duk wannan manyan sabon kafin a ce su yin aljanna ne, a ruwaya shi aka fara cewa. Annabi cewa i da shi, gaya min, akhbirni arja amalin amiltahu, gaya min aikin da ka fi tsammani Allah ya karɓa cikin ayyukanka. Fa inni sami'tu daffana alaika baina yadayya fil janna, na ji takun takalminka das das a gabana a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir ba ne? Ya ji ma takun waɗannan cewa aka ku yan aljanna ne, ya basu je sun shiga ba. Shi ko wannan an ce an jiyo takun takalminsa ma a gidan aljanna.
Albishir ne ko ba albishir ba ne? Albishir ne. Sannan kuma ta fuskar ruwaya, masana hadisi sun ruwai kafin wannan ma dai tukuna, sahabbai nawa ne na manzon Allah wanda ma ba a san sunansu ba? Su ma kabilancin aka yi musu? Duk sahabban manzon Allah gaba ɗayansu duk kun san sunansu? Inda aka tattara sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai cikin kutubut tarajim. Za ku duba Asadul Ghaba, Ma'rifatus Sahaba, at-Tamyiz, al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, irin su Tabaqatul Kubra, irin su Siyar A'lamin Nubala, irin manya-manyan littattafai da aka yi rubuta tarjama farawa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sahabbansa. Su ma sahabban ai ba duka ba ne, don ko sahabban da annabi suka rako shi aikin hajin ƙarshe su 100,000 ne da 20,000 da wani abu. Waɗannan littattafan da sun tattara sunayensu. Ko a aikin hajin nan na je wani tanti zan yi wani wa'azi, sai na kawo sunan wani sahabi. Akwai wani malami yake cewa wannan sahabin annabi ne. Na ce ƙwarai kuwa. To da yake kun san zamani ne, sai ya tambaye Sheikh Google. Ya tambaye Sheikh Google, ya ce wai da Allah wannan sahabi ne? Sheikh Google ya ce akwai shi mana, shi ne wani, shi ne wani. Ya gaya masa. Muna cikin abin nan, bayan mun gama na kama hannunsa na ce yanzu na ce maka sahabin annabi ne, sannan sai ka tambaye Sheikh Google, da ni da Google.